Ranar Alhamis 15 ga watan Satumban shekara ta 2022, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na yankin Sokoto, wanda ya haɗa da jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma ɓangare na jamhuriyar Nijar, sun gabatar da tattakin ranar 40 na Imam Hussein alaihi salam wanda suka saba gabatarwa a duk shekara. Inda ko a bana ma dubun dubatan 'yan uwa musulmi ne maza da mata, yara da manya suka fito daga garuruwa daban-daban domin gabatar da wannan ibadar. Masu tattakin suna sanye ne da baƙaƙen tufafi masu nuna alamun juyayi. Haka kuma suna tafe suna rera waƙoƙin juyayi na aika-aikar da sojojin Yazidu ɗan Mu'awiya suka aikata ga zuri'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Babu martaba ne kuma yau zan yi bankwana. Zainab ta yi ibtila'i ga gidan Nabi. Zainab za ki sha masa'ib da yawa galibi. Zainab yau zan tafi kici zani farwa 'ya'yana. Yau zan tafi kici zani farwa 'ya'yana.
A filin Karbala a shekara ta 61 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kisa da kuma yanka kanun Imam Husaini da sahabbansa da wasu daga cikin iyalansa da kuma soke shi da aka yi da mashi. Tun da farko dai sai da wakilin 'yan uwa musulmi na garin Funtuwa, Sheikh Rabi'u Funtuwa, ya yi jawabin ƙarfafawa ga 'yan uwa musulmi da suka samu halartar wannan tattaki da kuma kira a gare su da su kasance cikin tsari da kuma bin nizami. A nasa jawabin bayan kammalawa a zangon farko na wannan tattakin, wakilin 'yan uwa musulmi na garin Sokoto, Sheikh Sidi Munir Mai Nasara ne ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ga samun nasara wannan fitowa, ya kuma bayyana dalili da ma'anar tattakin 40 na Imam Hussein alaihi salam. Ya ce, muna fitowa ne domin mu nuna jajenmu ga zuri'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa ga musibar da ta same su a fili a irin waɗannan ranakun, a inda bayan kisan gillar da sojojin Yazidu ɗan Mu'awiya suka yi ma jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ja iyalan gidansa tun daga Karbala har zuwa Dimashq, Siriya ta yanzu, ya bayyana. Haka ma ya bayyana maganar jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah cewa tattakin 40 a garin Abuja a bana ba fashi. Don haka ya yi kira ga 'yan uwa musulmi da cewa bayan kammala na wannan rana akwai na garin Abuja a ranar Asabar mai zuwa. Sheikh Sidi Munir ya yi kashedi ga gwamnatin Najeriya inda take kashe 'yan uwa musulmi a irin waɗannan taruka na addini bisa ga zalunci. Ya ce, duk abin da kuka yi mana babu abin da muka manta kuma ba mu yafe ba, kuma akwai ranar ɗaukar fansa, kamar yadda ya bayyana. Da ƙarshe ya yi fatan alkhairi na a yi waɗannan taruka na tattaki lafiya kuma ƙare lafiya, da kuma Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gida lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga garin Funtuwa ta jihar Katsina a arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.